Abubuwan guda huɗu su kaɗai kake buƙata domin ka fara samun kuɗi online. Saboda ni ma wa'innan abubuwan guda huɗu su kaɗai ne tracking, sa'an nan na fara samun kuɗi online. Sa'an nan wa'innan abubuwan guda huɗu su ne mutane miliyoyi suke amfani da su, sa'an nan suka fara samun kuɗi online. Sa'an nan kai ma a wannan bidiyon zan gaya maka wa'innan abubuwan guda huɗu. Sa'an nan kuma ba na so ka ɗauke su da wasa. Ina so ka yi amfani da su, sa'an nan kai ma ka fara samun kuɗi online. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in gaya maka wa'innan abubuwan guda huɗu. Na farkon farawa, na farko, first of all, shine ka mallaki smartphone ko kuma laptop, wanda a yanzu na riga na tabbatar cewa kana da su. Domin ba za yanda zai yi wa a ce kallon wannan bidiyon nawa ba tare da kana da smartphone ko laptop ba. Na tabbatar cewa kana kallon wannan bidiyon nawa ne maybe a smartphone ko laptop. Dan haka wannan na farkon an riga an gama da shi, an share shi, na tabbatar kana da wannan. Sa'an na biyu kuma shine mindset. Ka saka kana da willing na koya, ma'ana ka saka a ranka cewa za ka koyi wannan abun kenan. Kuma shi ma na san cewa na riga na san cewa an riga an gama, tunda har ka ga wannan thumbnail ɗin wannan bidiyon nawa, sa'an nan ga title ɗin bidiyon nan nawa, kai clicking ka je ka wannan bidiyon, na tabbatar shi ma cewa kana da willing, kana da ra'ayin koyon wannan abu ne yasa ka buɗe wannan bidiyon nawa. To shi ma na biyu na tabbatar cewa an riga an gama da shi. Sa'an nan na uku kuma shine ka samu mentor, ma'ana ka samu wanda zai guiding ɗinka through zuwa kan abin kenan, mai ma'ana ya koya maka hanyoyin da zaka iya bi ka samu wannan kuɗaɗen online. To wannan kuma shi ma zan iya ce ma kusan wannan complete ne, kana gama da shi, tunda dai gani nan kuma kana ka gani kuma kana kai wannan playing bidiyon, to kana ka gama da wannan part ɗin. Gani nan zan zama maka mentor, sa'an nan zan yi guiding ɗinka through a cikin wannan bidiyon. Na tabbatar ce maka a wannan bidiyon zaka fara samun kuɗaɗen, amma ba ka taɓa samun kuɗi a online ba. A wannan bidiyon zaka fara samun kuɗaɗen ka online. Na tabbatar maka da wannan abin, sa'an nan na alƙawarta maka wannan abin. Sa'an nan na huɗu kuma wanda ya fi kowanne amfani shine taking action. Saboda abun bakin ciki da ɓacin rai shine kaga mutum ya gama kallon bidiyo, ya kalli bidiyon ka daga farko a ƙarshe, daga ya kalla kana ka gama ilimantar da shi, ka ɓata energy ɗinka, ka yi komai, ya kalli wannan bidiyon kuma ya samu wannan ilimin, amma kuma ya ƙi amfani da wannan ilimin. Ka ga ilimi amma kuma ƙi amfani da ilimi, ba abun bakin ciki kamar wannan. A ce kana da ilimin, gwanda ma wanda bai da ilimin. Tunda da kaga Allah ya baka dama ka zo ka siya waya, kuma ka shigo cikin YouTube, ka da wannan bidiyon nawa, sa'an nan kai play wannan bidiyon nawa, ka fita daban daga cikin saura. Sai Allah ya zaɓe ka ne ya baka dama ka kalli wannan bidiyon nawa, sa'an nan kuma kai amfani da wannan bidiyon nawa, kuma sai ka kalli wannan bidiyon nawa kuma ka ki amfani da shi, kuma ka tsaya kalla daga farko har ƙarshe, kuma ka ki amfani da wannan action din. Gaskiya wannan kuskure ne babba. Da haka ina shawartar duk wanda ya kana clicking wannan bidiyon, abin da zai yi shine, ina roƙon kuma da Allah ku yi amfani da wannan damar da zan gaya muku, saboda abin da zai amfane ka, abin da nake amfani da shi nake jin daɗi, ko abin da miliyoyin mutane suke amfani da shi suke jin daɗi, especially ma turawan nan. Shi sa na kawo mu Hausawa ƴan uwanmu su ma su shiga cikin wannan abin, sai amfani da wannan damar, sa'an nan su ma su wani kuɗin da ake samu online ɗin nan. Ba tare da ɓata lokaci ba mu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan shafin namu mai albarka. Sannan barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan sabon bidiyo. In har wannan ne farkon ziyartar ka wannan shafin nawa, wannan shafin nawa shine mai wannan shafin nawa mai suna Kulauta. Muna kawo abubuwa kamar haka, tun da kan samun kuɗi online da passive income. Kuma duk abin da na kawo muku shi sai na gwada shi, na inganta, na yadda da ingancin shi kafin nake kawo muku, saboda kuma ku amfana, saboda bai kamata a ce na samu abu ni kaɗai na riƙe ba. Dole zan kawo masu sauran mutane su ma su amfana. Shi sa na ƙirƙiri wannan shafin nake kawowa. To an wannan ne farkon zuwan ga shafin nan nawa, ina baka shawara da ka ni duba ƙasa ka wannan alamar ta subscribe, sa'an nan ka danna mana shi, sa'an nan ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda wannan shine zai baka dama ka samu duk wani bidiyo da muka sake sabo, ka zama na farko za ka yi amfani da wannan opportunity wurin amfani da bidiyon mu. Saboda in har baka danna alamar subscribe ɗin nan ko kuma baka danna alamar ƙararrawa ba, za ka sani da zarar mun sake sabon bidiyo ba. Kuma wannan shafin muna kawo bidiyo masu amfani. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyon.
Abin da za mu fara yi shine za mu je mu nemo Play Store na wayan mu kamar haka. Bayan mun shiga Play Store na wayan mu, bayan mun shiga Play Store na wayan mu kamar haka da kuke gani, na shigo Play Store na wayana. Zan zo relocating zuwa search bar. Kun ga yana loading ne. Zan relocating zuwa search bar. Abin da zan yi search a search bar ɗina shine in rubuta How Kids. Kamar yadda kuke gani, How Kids. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Rubuta shi daidai. Bayan kun rubuta shi, za ku saka shi a loading, za ku yi search. Zai fara search. Kamar yadda kuke gani, na farkon nan shine How Kids, inda arrow na ke yawo, na farkon nan mai ɗan arrow. Za mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi zai kawo mu guraren nan. In baka installing ba sai ka installing. Kun gani already na riga na installing, shi yasa kuka ga haka. Amma kuma wasu da yawa daga cikinmu maybe wayansu ba ta da wannan version sosai, da haka application ɗin ba zai yi aiki a cikin wayansu ba. To akwai wani way suma ɗin. Bari in je in nuna muku yadda za ku yi. Na farko za ku fita. Bayan kun fita za ku koma browser ku. Ko wayanka akwai RAM ɗin da za ka iya haka. Za ka fi jin daɗin amfani da shi ta browser. Shi ma sai ka zo ka rubuta How Kids ɗin. Kamar yadda na rubuta dai a can. Za ku rubuta shi, bayan kun rubuta shi ku danna alamar search.
Bayan kun yi searching, kamar yadda kuke gani, wannan game ɗin mai ɗan Mubarak ɗan kamar browser cikin Play Store. Za mu taɓa shi. Akwai ɗan matsalar network ne ina ga gaskiya. Na ga abubuwan ba sa, sorry, ba sa yin yadda ya kamata. Saboda maybe wasu suna da iPhone ne, ga masu iPhone ne wannan, ko kuma wanda wayansu ba ta yi, su ne za su yi amfani da wannan abun. Bayan kun shigo, kamar yadda kuke gani a nan guraren, kamar yadda kuke gani gashi nan, "Get paid for posting advert daily on your social media." Ma'ana ka biya kuɗi ko na hanyar yin posting ɗin advert kullum a social media. Kamar yadda kuke gani, "Earn daily income by reselling products", na sai da kayan mutane, posting advert, posting and performing simple tasks. Kamar yadda kuke gani duk gashi nan dai. A nan suke cewa masu members in suna da members sama da 200,000, masu ba da talla suna masu ba da talla sama da 50,000, advert views kun gani sama da miliyan 10, gashi nan app download sama da 300,000. Kamar yadda kuke gani, to abin da za a yi a nan, za mu yi a nan guraren shi za mu zo guraren nan wajen site create new account ɗin da za mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, za mu zo guraren nan sai mu rubuta full name ɗinmu, sunan da muke amfani da shi full za mu rubuta a nan guraren. Kan bari mu baka misali, bari mu rubuta Rumaisa. Sai mu zo gurin referral ɗin nan. Wannan gurin na da matuƙar muhimmanci, ku tabbatar kun rubuta shi ne na ce ku rubuta COUL, COUL kamar yadda kuke gani COUL. Kuna tabbatar kun rubuta shi yadda ya kamata, sai ku danna sign up ɗin nan. Yadda kuke gani ina yi, na kamar akwai network ne. Bayan kun taɓa, kun ga kamar nan guraren ya ce muku "Almost done", kun kusa gamawa. Nan guraren za ku saka username wanda za ku rinƙa amfani da shi. Ku saka username. Username kamar for instance ka saka sunan da unique ne. Username na da matuƙar wahala gaskiya, saboda sai suna unique da babu mai irin sunan kafin za ka saka. Kamar dai yanzu Rumaisa, bari mu gwada sakawa mu gani. Rumaisa maybe ba za a samu mai sunan ba gaskiya. Kun ga babu mai sunan. Kun gani babu mai sunan. In kuma sunanka ma babu mai shi, za ka iya in ka ga sunanka ya ƙi, za ka iya ƙara koma miye a kai zai wuce kawai. Ku ƙara ko da UUUU ne kawai, za ka ga ya wuce kawai. Dai ba wani abun wannan ba ne. Nan sai ka saka email ɗinka, Gmail ɗinka, za ka saka Gmail ɗinka a nan. Nan za ka saka Gmail, for instance ka saka Gmail ɗinka. Za ka saka Gmail ɗinka kawai. Nan kuma sai ka saka password ɗin za ka rinƙa amfani da shi a wuraren. Password. In kana buƙatar zaɓan maka password, za ka iya taɓa wannan suggest strong password ɗin, za su zaɓan maka password. In kuma ba ka buƙata kawai za ka iya rubuta kuma me kake so kawai. Guda dai shida dai, sai ka taɓa create account ɗin nan. Kun ga username ɗin ma akwai mai shi, dole sai mun canza username. Haka bari ku gani sai mu saka. Dole sai na samu username ɗin da zai yi. Bari in saka Rumaisa, na tabbatar haka zai yi. In dai ba wani ikon Allah ba, da wuya a samu wannan username ɗin. Kun gani ya buɗu yanzu kuma ya yi. To yanzu abin da shine za mu koma Gmail ɗinmu. Bayan mun koma Gmail ɗinmu, za su muga sun turo mana code a Gmail ɗinmu. Za mu koma Gmail ɗinmu, za mu je mu kwafa code ɗin da suka turo mana a Gmail ɗinmu kamar haka.
Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, bari dan muku bayani akan yadda application ɗin ke aiki, saboda jin wannan abu zai ƙara muku muhimmanci kuma zai ƙara muku experience akan wannan application ɗin. Da farko dai shine yadda application ɗin ke aiki shine kamar yanzu a misali a ce ni ne yanzu, ka san akwai miliyoyin mutane da suke buƙatan ɗaukaka a duniya, ko kuma miliyoyin mutane da suke da kasuwanci da suke buƙatan samu followers, suke buƙatan samu liking, suke buƙatan samu comment, suke buƙatan samu sharing. Ko kuma yanzu a misali a nan gwaran kashi application ɗin ya zama kamar kasuwa ne kenan, wanda zai haɗa wanda suke buƙatan kuɗi da kuma wanda suke ready su ba da aiki a musu. Kai yanzu kai kana zaune a nan gwaran, kai yanzu buƙatar ka shine kana neman yadda zaka samu kuɗi. Shi kuma wanda ke a can gwaran yana a shirye yake, shi in har zai samu ɗaukaka, zai samu followers, ya shirya zai baka kuɗi.
Kai kuma tun da kuma kana neman kuɗi, ka shirya, kai ba ruwanka, zaka da baka damu, zaka yi following ɗin mutum, zaka yi liking ɗin posting ɗin shi, zaka yi sharing. Tunda kana ma sharing a banza ba a biya ko sisi ba, kai following ɗin mutum ma ba ko sisi ba, balantana nan da za a ba kuɗi ma kuma ka ce ba za ka yi ba. To shine sai wannan application ɗin suka haɗa ku biyu, ga wanda ke neman a mai aiki, ga kuma kai da kake neman kuɗi. To su wanda za su biya ka, in suka biya ka sai ka ba su aiki, za su baka aiki sai ka musu kamar kai following ɗin, sai su biya kuɗi. Shi kuma wannan application ɗin shine ɗan tsakiya. Kana misali a ce idan kai aikin ₦50, zai ɗan iya cire naira 20 haka a ciki, sai ya baka ₦30. Kaga shi ma ɗan cire nashi kenan. To wannan babban alama da ke nuna cewa wannan application ɗin ba scammers ba ne kuma ba masu guduwa ba ne. Domin duk da kace application ɗin ga su ma sun gudu, yau su ma sun kansu, domin sun rasa hanyoyin samun kuɗin su ma. Tunda su ma ta hanyar da idan aka biya su, idan aka biya ka za su ɗan cire wani percentage, shine su ma yanda suke samun kuɗi. Shine wannan bayan takaitaccen bayani akan application ɗin. Sa'an nan kuma ku riƙe wannan abin a ranku. Idan gurin register na application, ana register application ɗin da ₦1,000. Wannan 1,000 shine zai ƙara ma wannan application ɗin ƙarfi gurin inda zai yi wannan ɗin, zai ci gaba da ayyukan shi da sauran abubuwa. Kada ka ɗauka wai 1,000 nan da ka register 1,000 nan wani abu ne, 1,000 nan ba wani abu ne. Sa'annan kuma abun farin ciki shine in kai register da wannan 1,000, kai kwana 30 baka mai da 1,000 ka ba, za a dawo maka da 1,000 ka cikin wannan account da kai transfer wannan 1,000. Wannan alamu ne babba da ke wajen application ɗin ba kuɗi suka zo ba, kuɗi sun zo ne su haɗa kanku, sun zo neman kuɗi ne. Sa'annan kuma kun zo ne ku samu kuɗi, kuma kowa zai samu, ba cuta, babu cutarwa, ba ma da za a cuce ku. Don haka mu je in ci gaba da nuna muku wannan bidiyon.
Ka saka Gmail ɗin naka, akwai wasu 'yan steps da zai kawo maka inda zaka zaɓi gender, zaka zaɓi gender ɗinka bayan ka kwaso Gmail ɗin a bayan ka kwaso code ɗin a Gmail ɗinka kenan, ka saka sa a wannan Hawkit ɗin. Zai ɗan nuno maka wasu steps. Na yi skipping steps ɗin ne, amma zan gaya muku steps ɗin. Kamar gender ne, zaka saka kai namiji ne ko kai mace ne, sai ka ɗan zaɓi gari da local government da ƴan abubuwa dai haka zaka ɗan zaɓa kaɗan ne zaka ɗan cike su. To saboda ban so bidiyon ya tsawo sosai ne yasa na ɗan yi skipping ɗin su ko na tsallake su, saboda bana so in ci muku data da yawa kuma in ci muku lokaci da yawa bidiyon ya tsawo. Da haka bayan kun gama wa'innan zai buɗe muku guri kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine dashboard ɗin Hawkit ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan gwaran zan nuna muku alamu. Kun ga yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani gashi nan. Nan gashi nan, wannan sabon account ne, ba asalin account da nake amfani da shi ba ne. Don haka wannan zan nuna muku yadda za ku je ku yi payment ne. Sa'annan kuma zan koma account ɗina da nake amfani da shi, asalin account ɗina. Zan nuna muku kuɗin da nake da shi a ciki da duk sauran abubuwa a ciki. Kuma kamar yadda kuke gani a nan gwaran kuna gani, kamar yadda kuke gani gashi nan, nan gashi nan ma a yanzu haka gashi nan wannan wane Algoni Mustapha. Kuna gani, kun san Bayarabe ne. Gashi nan Kurf Boy shi ma yanzu ya gama yi aka biya shi kuɗin shi. Ga Kurf Boy yanzu ya yi receiving kuɗin shi. Ga wannan David Smith ɗin, ga wani Faiti. Amma abin baƙin ciki za ku ga duk ba Hausawa ba ne. Sa nake ƙara gaya ma Hausawa, don Allah ku shigo cikin wannan abun. Kada ku yi wasa da wannan opportunity ɗin. Kada ku yi wasa da wannan opportunity ɗin. Ku tabbatar kun shigo wannan abun. Ku yi amfani da wannan damar. Sa'an nan kuma ina ƙara gaya muku cewa akwai, ku duba description na wannan bidiyon. Zan saka muku link na Telegram channel ɗina. Ku shiga ku join Telegram channel ɗin. Sa'an nan ku yi mun comment. Duk wanda ya mun comment da cool, cool tech ko kuma cool kawai, duk wanda ya mun comment da shi, akwai update mai zafi wanda zan ba shi. Duk wanda ya mun, na alƙawarta muku cewa duk wanda ya mun comment da wannan cool ɗin zai samu updates wanda kuma zai matuƙar taimaka mai daga Hawkit ɗin da kuma journey ɗin shi na neman kuɗi online. Abin da za mu yi a nan gwaran shine za mu taɓa gurin end ɗin nan. Bayan mun taɓa gurin end ɗin nan, za mu zo kuma yadda kuke gani a nan gwaran click here to pay. Za mu taɓa wannan click here to pay ɗin. Nan gwaran akwai hanyoyi biyu da za ka iya biya. Za ka iya 100% secure online payment. Za ka iya biya da kamar yadda in kuka taɓa na farkon nan. Kamar yadda kuke gani. Nan gwaran za ka iya ɗauko ATM ɗinka, ka kwafi card number na ATM ɗinka, ka kwafi wannan expiring date ɗinka, ka kwafi CVV ɗinka ka cika. Za ka iya yi da shi. In kuma ba wannan bai yi ba, sai in nuna muku hanya mafi sauƙin da wanda shine mafi sauƙin da za ka iya transfer ɗin kuɗin kawai zuwa bankin sa. Abin da za ka yi shine gurin ƙasan da kake ganin change payment method ɗin za ku taɓa shi. Sai ka taɓa na ƙarshen nan, bank transfer. Bayan ka taɓa bank transfer ɗin nan na ƙarshen nan, kamar yadda kuke gani yana loading, yana loading, yana loading. Ba network ne kamar yadda kuke gani daga nan gwaran kun ga alama H plus one take komawa. To a nan gwaran kun kamar yadda kuke gani ga amount na ₦1,000, ga account number nan. Za ku kwafi account number, ga bank name ɗin Wema Bank, ga beneficiary ɗin Hawkits International Limited. To bayan ka yi trans, za ka je kawai za ka kwafi wannan account number da wannan ɗin, sai ka je ka yi transaction ɗin 1,000. Kana gama yin transaction ɗin shikenan completely.
Ka gama yin shi, ka je ka dawo cikin Hawkit ɗinka, za ka ga ya buɗe maka kamar yadda nawa zan nuna muku yanzu yadda zai buɗe. Bari in shiga nawa nuna muku yadda za ku ga naku kuma ɗin. Bari mu shiga nawa, kamar yadda kuke gani wannan shine nawa. Bari ya buɗe. Eh, babu network sosai gaskiya. Kamar yadda kuke gani yanzu na yi withdrawing kuɗi gaskiya ɗazu. Ɗazu na cire kuɗi, ni ban ma san akwai kuɗi a ciki ba. Kun ga kafin, kun ga da yamman nan ne ma na samu dai na ɗan yi aiki. Kun ga na haɗa 35, na haɗa 3,500 da yamman nan kawai da na yi aiki 3,500. Sa'annan kuma zan iya nuna muku wannan ina transactions, wannan withdrawal ɗina za ku ga gansu wanda na yi ba da jimawa ba. Wanda kuke gani duk ga withdrawals wanda na yi ba da jimawa ba, sauran sun ɓoye. To abin da za mu yi a nan guraren shine yadda za ka je ka yi task ɗin shine za ka zo kamar yadda kuke gani nan guraren, za ku zo ka taɓa wannan alamar ta N ɗin nan ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kuma yana guraren ga perform daily task wane wane, sai mu taɓa wannan na farkon nan. Bayan mun taɓa na farkon nan, kamar yadda kuke gani a nan guraren, za ka yi posting a Facebook a baka ₦100, za ka yi posting a Instagram ₦100, posting a Twitter ₦100, posting a TikTok ₦100, posting a WhatsApp ₦50. Ko kamar yanzu na Facebook ɗin nan in ka yi posting guda 10 a rana ɗaya ma shikenan ka maida 1,000 ka har da riba ma. Posting nawa? 10, posting 10, posting 10 sai ka haɗa ka ga nan 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Ka haɗa 4,000 nan guraren ka guda 20 ko kuma ƙara yin guda 10, shikenan ka haɗa 5,000 ɗinka a rana ɗaya ya haɗu wanda ba wani lokaci zai ci maka ba. Kun gani? Amma kuma bayan wannan akwai wani hanya. Bari in ƙara nuna muku. Kun ga wannan da kuke gani na gefen nan, bayan kun taɓa yin ɗin nan za ku iya taɓa shi. Bayan kun taɓa shi kuma abin da za ku yi a nan guraren shine za ku yi reselling products ɗin mutane. Mutane suke da kayan saidawa. Za ku yi posting a social media ɗinku, duk wanda ya siya za a ba ku commission a ciki. Sa'annan sai nake gaya muku wannan yadda za ku yi posting ɗin nan shi ma ana samun kuɗi sosai ta wannan. Domin shi kuɗi ne ma za ka samu da yawa lokaci ɗaya. To zan nuna muku yadda za ka sa shi mutane su siya lokaci ɗaya ba tare da wahala ba tare da ba zan saka a bidiyon nan ba. Amma ku duba description na bidiyon nan, zan saka muku link na Telegram channel ɗina, ku yi joining. Sa'annan ku yi min comment da Cool Tech. Zan neme ku in ba ku update ɗin yadda za ku saida wa mutane ɗin. Abin da za ka yi in kana so ka saida wa mutane, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan resell na ƙasan nan, ba buy products ba. Wanda kuke gani nan Pokoli Wireless 31,000, za ka taɓa resell ɗin nan. Bayan ka taɓa resell ɗin nan, kamar yadda kuke gani a nan guraren kuna gani reseller commission, za ka samu 2,600 in dai duk mutum ɗaya idan ya siya. To sai ka taɓa wannan generate resell link ɗin nan. Bayan ka taɓa shi zai kawo ka guraren nan. Kamar nan guraren za ka zo ka yi copy ɗin link ɗin, ka copy ɗin link ɗin da za ka je mutane za su siya ta ciki. Da image ɗin abin ka ga dama za ka iya taɓa image ɗin nan ka ɗauko, amma ni ba zan taɓa image ɗin ba gaskiya saboda bana so in ɓata muku lokaci da yawa. Za ka zo ka ɗauko in ka downloading ɗin hoton. Abin da zamuyi yanzu shine next shine kuna ganin dai kamar yadda kuke gani. Sa'annan kuma akwai hanyar referrals wanda idan mutum ɗaya idan ka kawo ya register za a baka ₦500. Duk mutum ɗaya idan ka join ɗin shi register za a baka ₦500. Sa'annan shi ma zan nuna muku yadda za ku janyo mutane su yi register a baku ₦500. Duk idan kuka join Telegram channel ɗina sa'annan kuka mun comment da Cool Tech zan nuna muku wa'innan. Shiga bari nuna muku yadda za ku yi withdrawing kuɗin ku bayan kun gama tarawa. Abin da za ku yi shine za ku zo nan guraren. Za ku zo nan guraren bayan abin da za ku yi, za ku zo nan guraren da kuke gani update bank details ɗin nan, za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi nan guraren za ku zo ku sassaka account number. Kun gani already na riga na sassaka account number, za ku yi bani account number ku. Bayan kun gama sakawa to inda za ku yi withdrawal shine za ku zo ku shigo nan guraren. Amma kafin ma in nuna muku withdrawal ɗin, bari in nuna muku wani abu. In kana da wani report ko kuma kuɗinka ya maƙale ko wani abu, da ma kuɗin mutane bai cika maƙalewa ba, kana so ka ɗan musu complain akan wani abu, za ka iya direct ka same su ka yi chatting da su a nan guraren wanda kake ganin chat with support ɗin nan ko inda arrow na ke yawo, za ka zo ka taɓa shi. Ka taɓa shi, ka taɓa wannan chat with Hawkit support ɗin nan, za ka yi chatting da su lafiya ƙalau gaba ɗaya. Ka gaya musu matsalan ka. Ni ban taɓa chatting da su ba saboda gaskiya ban taɓa samun matsala da su ba, shiyasa ban taɓa chatting da su ba. Abin da za ka yi shine za ka zo gurin withdrawal ɗin, za ka taɓa wannan place withdrawal ɗin nan na ukun nan. Bayan ka taɓa place withdrawal ɗin nan, kamar yadda kuke gani nan gurin za ka saka amount ɗin da za ka withdrawing, nan gurin za ka saka password ɗinka. Kana zuwa za ka saka amount ɗin da za ka withdrawing, ka saka password ɗinka. Kana saka password ɗinka shikenan. Kuma yanzu ni bari in gwada withdrawing ɗin 3,500. Kamar yadda kuke gani nan na withdrawing 3,500. Na withdrawing 3,500 kamar yadda kuke gani a nan guraren.
Kawai password zan saka a nan gurin. Ina saka password, shi kenan, zan yi withdrawing kuɗina. To don haka ina ƙara gaya muku cewa ku je ku yi joining wannan channel ɗin nawa, link na description. Sa'an nan ku yi mun comment da Cooltech, akwai update zan kawo muku. Sa'an nan ina ƙara roƙon ku dan Allah ku yi amfani da wannan daman. Kada ku gama kallon bidiyon nan, bidiyon ya tafi muku a banza ba ku yi amfani da wannan daman ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, na gode, sai mu haɗu a bidiyo.